Masu kallon mu da kuma sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da shan ruwa na yinin 26 na azumin watan Ramadan na shekara 1445 hijira Annabi Rahama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Afrilun shekarar 2024 miladiyar haifuwar Annabi Isa ɗan Nana Maryam. Ga kuma labarin namu, inda za ku ji cewa bayan kwashe watanni 8 suna gudanar da ayyukansu tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Julin shekarar 2023, daga ƙarshe dai a cikin wata sanarwa da magatakarda na fadar shugaban ƙasa ya hito, gwamnati ta kawo ƙarshen aikin magajiyan na gari da kuma na gundumomi da kuma sauransu. A ce dalilin haka ya sa muka nemi jin ra'ayin wasu 'yan ƙasa, ga kuma abin da suke cewa.
Mun diba cewa da shekaran jiya shugaban ƙasa Général Abdourahamane Tiani, wanda muke nan muke ka kama ma don ci gaban ƙasan ga tamu, sun hidda wani takarda. Takardar da suka hidda, suka ce sun dakatar da aikin maire, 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 duka mairie duk a faɗin Niger da préfet maire. Masha Allah, alhamdulillah, mun yi albishir da wannan information, da wannan labari, kuma mun ji daɗin shi. Tunda mu 'yan ƙasa, mu 'yan ƙasar Niger, tun lokacin da aka yi coup d'État, par exemple mu Collectif des jeunes déterminés de Niamey, CJDN, tun lokacin da aka yi coup d'État muna ga hita, ba mu zama, ba mu kwana, muna ga shiga sako-sako, lungu-lungu a Yamai, a ƙasa ko ina, bayan Yamai ma muna ga shiga ko ina da mu wayar da kan mutane. Muna wayar da kan mutane, muna ga dan mutane su kama juna. A kama juna, a yi tsintsiya maɗaurinki ɗaya, mu zama uwa guda, uba guda, saboda ci gaban Niger, saboda ci gaban ƙasar ga tamu, tunda ba wani zai zo ya gyara mun ƙasa.
Ka gani da ba ce musu komi ba, aikin da suka fara yi da aikin da suka yi, in dai an ce wai lokacin siyasa ne, ba su yi shi. Kowa ya kama aiki kamar wanda dukansu ba su a hidda su. Amma mutanen da siyasa ne kawo su, takara ne kawo su, an ce constitution an rushe, komi ne, duk abubuwa da ɓangaren siyasa ne an hidda. Amma sun samu wata 8 wanda suna nan suna ci gaban aiki. Amma kaga sojawa, komi nasu sannu sannu ne suke yi shi a hankali. Yayin da mutane suke so a hidda su, a yi kuwa, a yi ana kururuwa, ba su saurari kowa ba. Suna da programme ɗinsu, suna da cahier de charge ɗinsu. Ba a zo a ce kowa da kowa hidda take yanke. Ka gani, watanni 8 wannan ya ba su dama su zabi mutanen ƙwarai. Tunda mu abun muka sani, da an yi juyin mulki, sojawa su ne suna ana sa ko ina. Bayan nan ba capitaine Ide ne nan a communauté urbaine ba, ko ina sojawa ne suka sa. Tunda harkar soja wannan ba kamar harkar farar hula ne ba. Ana gaya maka ne ka yi.
Les délégués da an ka sa, kuma mun gani duk yawanci sojawa ne. Yau kowa san da soje bai da bangara, soje 'yan kasa ne. Tunda kasan ga wa ya raba shi 'yan siyasa ne. Kasan ga wa ya cuce shi 'yan siyasa ne. Yau mutane da sun kasa muna murna, kuma muna suma muna kira gare su su saya kan wanda a bata musu kanun su a raba 'yan kasa. Aikin da an ka ba su, su sa 'yan kasa su hadu. Aikin da an ka ba su, su sa 'yan kasa su gamu. Aikin da an ka ba su, su sa kasa, tattalin kasa ya hadu. Aikin da an ka sa su harkan tsaron wanga gariruwa na les villes. Allah ya sa kuma an ga hasken gari, an ga bukasa, kuma an ga sabon tsarin an ka sa da, parce que in an sa wani dan ana so mutum ya yi aikin wannan, kan a sa su kuma a ce inda ma an bar ma sauran ne, shine ba mu so a gaya musu. Mu abun da za mu sa dai sai mu sa duwawu wajen Allah subhanahu wataala, tun muna shekara, muna cikin watan azumi. Allah ya kare duk kasan Niger, kuma Allah ya ba CNSP sa'a kuma wanda zai sa wallahi kasa, 'yan kasa su san da sun ka zo, ba su zo da sunan wani ko ba su zo da saboda wani. Allah ya sa kuma ya ba mu sa'a a nuna ma duniya su san da sun zo saboda duk 'yan Niger ne.
Sai kuma za ku ji cewa zakatul fitr wani ɓangare ne na da cikin gyara da kuma tsaftace azumi, wanda aka kamata duka wani ma'azumci ya kamata ya fitar da shi. Domin sanin amfani da kuma menene ita zakatul fitr kin, hakan ya sa muka ziyarci malamai inda muka tambaye su, ga kuma abin da suke cewa.
Muna ki wannan ƙarshe 10 na ƙarshe na watan Ramadan. To, akwai abin da ya kamata ko musulmi su mai da hankali a kan shi, shine zakkar kono. Zakkar kono dai sunna ne wanda yana da karhi. Duk wanda yana da iko ya yi ƙoƙari ya hidda shi.
Shi abu ne wanda ba sai in mutum yana da ƙarfi da yawa ba. Ko mutum kana da abinci na dare da ini, to abin da ya hau bisa kan wannan kana hidda zakkar kono. Za ka riga hidda ma kanka da iyalinka da 'ya'yanka gaba ɗaya. Kowane mutum ana hidda mishi mudi guda 4. Mudi guda 4 shine yana cika wannan tasa na ruwa guda. Yana da mudi guda 4. Kenan shine ya kamata kowane musulmi ya yi ƙoƙari ya hidda. Kana hidda ma kanka da iyalanka gaba ɗaya. In ka da wani wanda kai ne cisuwar shi yana bisa kanka, in yana wani waje, in ka san inda shike ba a hidda mishi, to kana ka hidda mishi nan. Kuma ba a hidda shi cikin kuɗi, abinci ake hidda. Ana hidda shi cikin dawa, ana hidda cikin masara, ana hidda cikin shinkafa. Amma ana so mutum ka hidda shi tun da wuri-wuri. Lokacin da zai wajaba ƙwarai shine in an ka ce an ga wata. To da an ga wata ya wajaba ka hidda sai da sahe. Amma ko dai ka yi jinkiri, kar ka bari sai an tai sallah an dawo. In ka bari an tai sallah an dawo, to wannan ba a ce mishi zakkar kono, wannan sadaka ne cikin sadaka. Wannan ba a lissahin zakkar kono. In Allah ya sa mutum kana da hanya, ka hidda shi tun da wuri-wuri, kamar yadda salaf suna yi. Salaf suna yi hidda shi kahin a ce saura wata kwana 2. Kenan in ka da hanya kahin a ce kwana 2 ma ka hidda shi. In baka samu ka hidda shi, ka yi ƙoƙari da ran da an ka ce an ga wata, ka yi ƙoƙari ka hidda shi zuwa da safe. Duk wanda za ka yi dai, ka yi ƙoƙari ka hidda shi kahin a tai sallah a dawo.
Za mu rufe labarin ne da wannan rahoto inda za ku ji cewa ƙungiyar mawaƙa ta Abewa Niger sun bayar da taimakon cimaka ga wasu mabukata. Ita dai wannan ƙungiyar sun bayar da wannan taimakon ne domin kawo nasu gudunmawa, musamman ma idan aka duba da wannan wata da ake ciki na azumin Ramadan. Muhammadu Abdulsalam, ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar, ya muna ƙarin haske.
Abin da nake so in faɗa shine wannan marayun da suke nan a gabanmu, ina son su gane cewa da shi musulmi duka ɗan uwan musulmi ne. Akan haka yau mu iyayensu ne. Kenan yau da su da mu duka iyali guda ne. Saboda shi wannan ƙoƙarin da muka yi, yi wa kai ne. Lalle mun ma yara, Allah taimaki duk mai taimako, amma kanmu muka wa. Wato sai in ƙara godiya ga Ubangiji, wannan wata mai alhurma, ya sa duk alherin da yake ciki, Allah ya sa mu daidai da shi, kuma Allah ya karɓi wannan ƙoƙarin da aka yi, saboda wannan ya zan kamar ibada. Allah ya taimake mu duka mu gaba ɗaya.
Masu kallon mu da kuma sauraron mu, duka duka abin da ya sauka kenan a cikin labarin namu na yau. A madadin dukkanin abokan aiki, nan nake ce muku ma'assalam, a huta lahiya.